Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da kowa daidai wannan lokaci. Sannan mu da jimirin sauraro, ga mu tafi cikin wannan littafi mai suna 'Yar Basaja.
Kashi na 5. Ajiyar zuciya ya samu kansa da saukewa, a maimakon ya ji takaicin abin da ta yi, sai ma wani burge shi da ta yi, domin yana son mutum mara tsoro ko shakka, wanda ba gulma a ransa kuma zai faɗi gaskiya a kowane irin situation da yake ciki. Jiya ya saki tattausan murmushin da bai san da shi a maƙale ba, tare da miƙewa yana duban wristwatch ɗin da ke hannunsa. Ya zura hannu aljihu yana bin inda ta bi da kallo. To masu sauraro, a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Ya zura hannu aljihu yana bin inda ta bi da kallo. Yayin da babu da ta lura kamar bai san da zamanta a wurin ba, ta ɗan yi gyaran murya tana ɗaukan tsabtataccen tsumma ta fara goge tibin da yake a ƙalƙale. Sauran kallon wurin da take Jalal ya a ɗan dabarbarce, sai kuma ya ƙara shafa ƙiya tare da furta, "Sannu baba da aiki." Bai jira cewar ta baya gaba, ita kuwa baba ta bi shi da kallon mamaki. Domin tunda take aiki a ƙarƙashin sa shekara da shekaru, bai taɓa furta kalmar sannu ba a gare ta. Sai ta duba hanyar ɗakin da Juji ta shiga, sai kuma ta maida duban ta benen da Jalal ya bi ya haye sama. A fili ta furta, lallai akwai wani ɓoyayyen al'amari na kasancewar waɗannan mutane biyu masu bambancin ɗabi'u. Haɗuwar su wuri guda, ƙaddarar su a haɗe take, da alama dole ɗaya zai gyara ɗaya, ya karkato da shi bisa daidaitacciyar hanya. Babu ta ƙare maganar tana ɗan murmushi. Aliyu, sa, wannan shine takaitaccen tarihi akan budurwar kamar yadda ka nema. Cewar Assistant John lokacin da motar nasu ta bar asibitin suka hau titi, yayi maganar yana nuna masa tablet, wato kwamfutar hannu da ke hannunsa, da ya nuna hoton Ummul da kuma ƙarin bayani ta ƙasa ba tare da Aliyu ya karɓa ba. Ya jinjina kai alamar yana sauraron sa, yayin da assistant ya ci gaba da faɗin. Cikakken sunanta shine Ummul Janna, mahaifinta shine Alhaji Muktar aka mai masana'antu. Ta taso cikin tsangwama da kyara da kuma azabtarwa a hannun kishiyar mahaifiyarta, sannan tana da shekaru 10 a duniya. Mahaifiyarta ta kamu da cutar hauka da har yau bata dawo daidai ba. Kuma a jiya yarinyar matar mahaifin nata da take zaman agolanci a gidan ta buɗe mahaifiyar nata ƙofa har ta bar gida ba a sani ba. Wannan shine takaitaccen tarihinta kamar yadda ka nema. Assistant ya kai maganar ƙarshe yana mai miƙa masa tablet ɗin, sannan ya juya yana kallon hanya. Aliyu da ya nutsu yana sauraron bayanan assistant ya amsi tablet ɗin yana kafe kyakkyawar fuskarta da kallo. "Yallaɓai, ina muka nufa? Kamfani ko gida?" Assistant ya tambaya. Da hakan ya sa Aliyu ɗagowa zai ba su amsa, sai dai daidai ya ɗago da niyyar magana idanunsa suka hange ta tana tsaye gefen titi, da alama so take ta tsallaka. Wani irin zaro ido ya domin a bazata ya ganta. Sai dai kafin ya wani yunƙuri motar nasu ta daki motar da ke gabanta da ƙarfi. Kamar almara motar ta yi sama da su, sannan ta faɗo ƙasa ta fara gungura da su a tsakiyar titi. Aliyu bai ɗaura seatbelt ba, saboda haka ya fi assistant da direba waɗanda su sun ɗaura seatbelt samun rauni, domin wani irin baya kansa ya bugu, sannan ya sama ya gefe, kansa ya bugu da glass na motar da ya sa glass ɗin wurin tarwatsewa, domin da mugun ƙarfi ya bugu. Idanunsa ne suka lumshe cikin tsananin raɗaɗi da fita hayyaci. Kafin zuwa na lokaci ya fara jin hayaniyar mutane a kansa sama-sama. Idanunsa da ke ƙoƙarin rufewa suka sauka akan fuskarta yayin da take ƙoƙarin ta taimaka masa ya fito. A hankali bakinta ke motsi, da alama ma addu'a take karantowa. Kana ganin fuskarta zaka san tana cikin tashin hankali. Ƙarasa rufewa idanun nasa suka yi lokacin da ta samu nasarar fitowa da shi daga motar tare da taimakon wasu securities ɗinsa. Ummul, kasancewar daren jiya bata wani samu baccin yadda ya kamata ba yasa ta so ta makara da asuba. Ko da ta gabatar da sallah bata fita ba domin aikin gida kamar yadda ta saba a baya. Sai ma zama da tayi tana ci gaba da roƙon Allah akan ya bayyana mata inda mahaifiyarta take. Cikin iko da amincewarsa tana haka Daddy ya shiga ɗakin wuraren 7 ya same ta kan sallaya. Ko da ta shafa addu'a ta gaishe shi, ya amsa tare da yi mata albishir da ya saka ana bincike ta ko ina, insha Allah mahaifiyarta za ta bayyana, saboda ta yi masa godiya ta yi masa sosai. Sai ya ji jikinsa ya daɗa yin sanyi. Daurewa ya ja ta da fira domin kawar mata da damuwa. Sai wuraren 7:30 sannan ya mata sallama. Bayan ya shirya ya bar gidan, domin cewa yayi zai je ne ya ji inda binciken ya kwana. Yana fita ba jimawa ita ma ta shirya ta bar gidan, domin ba ta jin hankalinta zai iya kwanciya muddin ba a ga ummanta ba. Shi yasa ta fito, wataƙila Allah ya sa a yi gamdakatar ta ga mahaifiyar nata. Tana tsaye ne a titin tana ƙoƙarin tsallakawa, sai dai bata samu dama da sakamakon ababen hawa da motoci da suka yi yawa ba. Hakan yasa ta dukar da kanta don ta gaji da tsayuwar. A daidai lokacin kuma motar su Aliyu ta yi hatsarin kamar an ce ta ɗago, sakamakon hayaniyar da ta ji da ya cika titin a cikin sakannin da ba za su haura 5 ba. Ai kuwa ta karo da abin da ya afku Bata san lokacin da ƙafafuwanta suka ja ta ta ƙarasa wurin motar ba. Tana karanto duk addu'a da ta zo bakinta. Lokaci ɗaya hankalinta ya tashi, domin akwai abin da ta fi tsoro a duniya, shine hatsari. Dalili kuwa, tun tana ƙarama da aka taɓa hatsarin mashin da mota a gabanta, take kuma mai mashin ɗin ya mutu, shikenan tsoron kowane irin hatsari ne yake shiga ranta. Ranta ne ƙara ɓaci ganin maimakon a yi a taimaka musu masu hatsarin don ceto rayuwarsu, amma wasu daga cikin mutanen wurin sai suka bige da ɗaukar bidiyo suna yaɗawa. Girgiza kai ta yi cikin takaicin lalacewar al'ummar musulmai da har ta kai ta kawo an yi hatsari yanzu amma an rasa mai taimakawa sai ɗaukar bidiyo da suke suna yaɗawa a social media. Sai ta fara ƙoƙarin ganin ta taimaka ta fito da wanda yake bayan motar da gaba ɗaya fuskarsa ta jiƙe da jini. Da taimakon securities ɗin Aliyu da ke sauran motocin aka samu aka fito da su daga motar, aka saka su a mota domin ƙarasa da su asibiti. Sam hankalin Ummul ya gaza kwanciya, hakan ya sa ta bi motar da aka saka su domin ƙarasa asibitin. Ko da aka ƙarasa asibiti, ko da likitoci suka ga securities ɗin Aliyu zallar sojoji ne, hakan ya sa ba tare da ɓata lokaci ba aka karɓe su tare da wucewa da su ɓangaren accident and emergency domin ba su taimakon gaggawa. Safa da Marwa kawai Ummul take bayan shafewar wani lokaci da shiga da su Aliyu ciki. Sam ta kasa tafiya, so kawai take ta ji daga bakin likitoci halin da ake ciki tukunna. Tana tsaka da hakan likitan ya fito yana goge gumi. Da sauri ta ƙarasa wurinsa tana tambayar halin da ake ciki. Kar ki damu, a halin yanzu duka sun fita daga hatsari. Har ma shi yallaɓai ɗin yana son ganin ki. Cikin rashin fahimta ta ɗan duba likitan tana nuna kanta da mamaki ta furta, "Ni kuma? Amma wane yallaɓan kenan?" Jinjina mata kai likitan yayi sannan ya furta, "Ki shiga dai." Ba don ta yadda ita ɗin yake nufi ba ta nufi room ɗin da likitan ya nuna mata, dan ta san dai ba wanda yake cikin hayyacinsa lokacin da suka iso asibitin. To wataƙila kuma ya dawo hayyacinsa shi yasa yake neman ta. To wataƙila kuma ya dawo hayyacinsa shi yasa yake neman ki domin ya yi miki godiya na taimakonsa da kika yi. Wani ɓari na zuciyarta ya raya hakan a daidai lokacin da ta shiga room da sallama. Aliyu da ke jingine da gadon ya ɗan lumshe ido cikin dauriya domin ba ƙaramin ciwo ya ji ba. Amma da ya dawo hayyacinsa ya dage ma likitan akan yana son ganin wacce ta taimaka masa ne domin ya sake ganin fuskarta, dan ba shi da tabbacin za su sake haɗuwa kuma. Sannan ya jikin? Allah ya ƙara afuwa, ai abin ma ya zo da sauƙi dan na ji mutane suna faɗin yadda motar ta tashi sama, Allah ne kawai ya kare. Sauran kalaman suka maƙale a fatar bakinta sakamakon buɗe nutsatstsun idanunsa da yayi ya sauke a kanta. A tare ƙirjin kowannensu ya bada sauti. Ummul ta ɗan yi shiru tana tunanin inda ta san fuskar tasa. Sai kuma ta tuna shi da hannu tana furta, "La, ashe kai ne? Mr. Suicide ba?" Ta faɗa tana ɗan washe baki. Sai Aliyu ya shagala da kallonta ya ma kasa bata amsa, sai can kuma ya furta, "Na gode da taimakon rayuwata da kika yi." "Ba komai, ai duk yi wa kai ne, bara na zo na tafi," ta faɗa tare da juyawa. "Baki ji ba," ya faɗa yana ɗan lumshe ido don maganar ma akan dole yake yi. Juyawa ta yi ta dube sa tare da furta, "Na'am, akwai wani abu ne?" Ta faɗa tana kafe shi da manyan idanunta. Sai ya girgiza mata kai alamar a'a, yana ɗan murmushi. Murmushin ita ma ta mayar masa, sannan ta yi masa alama da hannunta wai bye bye. Jinjina mata kai yayi ta yi waje, shi kuma ya lumshe ido, murmushinsa yana faɗaɗa. Ita ma Ummul a nata ɓangaren haka ne. Fitowa ta tana dafa saitin zuciyarta tare da lumshe ido. Sai ta ji wani kaso mai tsoka na tashin hankalin da take ciki ya ragu. Ta ji ta samu nutsuwar zuciya, duk da ba wata doguwar magana ce ta haɗa su ba. Sai da tana mamakin wannan sabon feelings ɗin da ta tsinci kanta a ciki. Da ta tsinci kanta a ciki, to me hakan ke nufi? Ko kuwa mai za a kira da wannan yanayin da nake jin kaina a ciki? Ta yi maganar a zuciyarta, wani ɓangare na zuciyarta ya bata amsa da raya, "Admit it kawai, wannan shi ake kira da love at first sight." Da sauri ta girgiza kanta tana faɗin, "No." Sai kuma ta yi murmushi tana kawar da tunanin a ranta. Tana tuna ainihin dalilin fitowar nata daga gida. To ana wata ga wata. Wai shin masu sauraro, kun yi la'akari da cewa akwai ƙura? Ni fa na Belan Silab na shiga wani tunani. Anya Dr. Waiba ba ta da sa hannu a hatsarin da Aliyu yayi? Wai ma shin menene ainihin abin da ya haɗa waɗannan mutane uku ne? Wato Aliyu, Jalal, sai kuma Amir, da har mahaifiyar Amir ɗin take shigar ma ɗanta hanyar yi ma mutane biyun saran ɓoye. Menene ainihin tushen labarin ne? Ina labarin nan ya dosa ne? Wani darasi da kuma ƙalubale yake tafe da shi? To dai duk amsoshin nan za ku same su ne idan kuka ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan labarin a kuma cikin wannan tashar ta 'Yar Gata Novels. Amma fa ku kasance ku danna mana subscribing ga wanda ba su danna ba domin jin ci gaban wannan cakwakiya. Waiwaye aka ce wane ne Alhaji Muktar? Muktar Abdallah shine cikakken sunansa. Jihar Bauchi ya taso, su biyar ne wurin mahaifansa, yayin da ya kasance shine na biyu cikin yaran Malam Abdallah. Tun Muktar yana ƙarami aka kai shi jihar Kaduna karatun allo.
Saboda haka a can ya taso har girmansa, sai dai lokaci-lokaci yake kai ma gida ziyara. Sai dai duk da kasancewar karatun allo amma yana da ilimin boko har matakin digiri sakamakon tallafawar mutumin da ya riƙe shi tun yana yaro. Lokacin da aka kai sa garin Kaduna ya fara aiki a gidan mutumin, shine da ya lura yana son karatu kuma yana da hazaƙa, sai ya nemi izini wurin malaman Muktar na makarantar allo da su bari ya saka shi a makarantar boko. Farko ba su amince ba, amma da Alhaji Sale ya matsa, shi ma kuma Muktar ɗin ya dage akan yana so, sai daga baya suka bari Alhaji Sale ya saka shi a makarantar. Lokacin da ya kammala secondary school, sunansa ya shiga cikin waɗanda gwamnati ta ɗauki nauyin karatunsu har zuwa kammala matakin digiri. A lokacin da ya kammala digiri ne kuma sai bai samu aiki ba, yayin da gefe guda kuma soyayya mai ƙarfi ce ta ƙullu tsakaninsa da Raihana, ɗiyar marigayi Alhaji Sale, domin shekaru 5 da suka gabata Allah ya masa rasuwa dalilin hatsarin mota. Bala'in so Muktar yake yi ma Raihana, kuma yana jin zai iya yin komai a kanta, yayin da ta gefen Raihana ta kasance bata wani damu da shi ba, duk da tana son sa, sai dai bai kai wanda yake mata ba. Dalili kuwa shine baya da gumbar susa, ita kuma ta gama tsara yadda za ta gudanar da rayuwarta na jin daɗi cikin gidan hutu da daula. Sai dai an samu akasi lissafin sakamakon soyayyar waɗannan bafulatanin da ta yi mata kamun kazar koko da ita kanta bata san lokacin da hakan ya kasance ba, kuma ta iyayenta don ganin ta yakice son shi daga zuciyarta. Sai dai abu ya ci tura, domin ba ta jin ma idan ta rabu da shi za ta samu mai kyau da nagartarsa, ga nutsuwa ga kyawu, duk da ita ba waɗannan ne gabanta ba, abin da ta sani shine jin daɗi. Tun suna ɓoyewa har aka zo aka fahimci irin alaƙar da ke tsakaninsu. A lokacin ne kuma aka sha artabu da mahaifiyarsu Raihana, mace mai son abin duniya, domin ta rantse ta mai ‘yarta ba za ta auri talaka kuma almajirin mahaifinta ba. Sai dai da yake Raihana tana son Muktar kuma tana ganin ba matsala ba ne, tunda har ya gama karatunsa na digiri aiki mai sauƙi ne, sai ma wanda ya zaɓa. Hakan yasa ita ma ta baɗa ma idonta toka ta rantse sai Muktar, idan kuma ba shi ba sai rijiya. Sosai aka kai ruwa rana kafin daga bisani Raihana ta auri Muktar. Sai dai fa mahaifiyarta ta ce kuma menene ya biyo babu ruwan ta ciki, tunda ita Raihana ta ce ta ji ta gani sai Muktar ɗin. Wata ɗaya aka saka bikin, a lokacin kuma cikin amincewar Ubangiji lokaci aka sha biki ta tare a gidan angonta da ke anguwar Nufawa cikin garin Kaduna, wanda shi ma mahaifinta Alhaji Sale ne ya mallaka Muktar ɗin halak malak kafin rasuwarsa. Da ɗan buga-buga da Muktar ya samu yana yi ne suke samun rufin asiri. Watanni 3 da auren ciki ya bayyana a jikin Raihana. Muktar ya yi murna sosai da samun wannan ciki, yayin da Raihana ba ta yi murna da wannan cikin ba, domin zuwa yanzu ta fara da ta sanin auren Muktar. Mutum sai baƙin talauci a cewarta, ta manta Allah shi ke bayarwa da hanawa. Yayin da gefe guda ƙawaye da 'yan uwanta masu baƙin cikin ta auri mutum mai nagarta kamar Muktar, daɗi da ƙari kuma yana matuƙar son ta, sai suka shigo fagen. Kowa da irin nasa zugar, musamman ma masu mata baƙin ciki tun Raihana bata musamman ma masu mata baƙin ciki. Tun Raihana ba ta ɗauka har ta fara ɗaukar karatun zugar, ta tsani Muktar da talaucinsa. Cikin mata duk inda za ta yi don ganin babu shi, amma abu bai yi ba. Gashi kuma kullum ƙara dulmiya cikin baƙin talauci suke. Da ƙyar ta yi haƙuri ta iya kaiwa lokacin da ta haihu a gidan Muktar, domin ya ƙi sakinta duk kuwa da irin rashin mutunci da take zuba masa, domin ta gaji da shi, ta gaji da zama cikin talauci. Namiji ta haifa, saboda haka yaro ya ci suna Ra'im. A lokacin ne kuma Raihana ta ƙara ɓalle masa da sabon rashin mutunci akan sai ya sake ta. A taƙaice dai Rahim yana da shekara 1 a duniya Muktar ya rabu da Raihana. Zo ku ga farin ciki wurinta, ita da mahaifiyarta suna ganin sun yarda da ƙwallon mangwaro sun huta da ƙuda. Ba da jimawa ba kuwa Raihana ta yi wani auren, domin kuwa shi kansa Rahim ɗin ba tausayi ta tsige shi daga mama, ta kuma bar wa ubansa, dole sai mahaifiyarsa ya kai ma ta ci gaba da kula da yaron. Wani alhaji mai dukiya Raihana ta samu, domin ba sai wata 2 da haɗuwa ba aka ɗaura aure, lokacin ta gama idda da wata guda kenan. A yadda yake nuna mata ita da mahaifiyarta shi cikakke kuma hamshaƙi mai kuɗi ne, hakan yasa suka ruɗe ganin irin ruwan kuɗin da yake zuba musu. Gudun kada ya suɓuce musu yasa suka kai sunansa gurin boka domin a maƙalar musu da shi sai abin da suke so zai yi. Ai kuwa hakan ce ta faru, shi yasa nan da nan aka yi auren. Sai dai me, aure da wata guda abubuwa suka fara sukurkuce ma Alhaji Idi Naira. An yi ruwa an ɗauke, gaskiya ta bayyana, domin shi ɗin mugun faƙiri ne. Ta wani ɓangaren ma gwara Muktar da shi, domin shi Alhaji Idi Naira ko da gidan kansa ba shi da shi, gashi ba shi da ya masa katutu, kuɗin ma da yake musu facaka da su duk zallar su bashi yake ci.
To masu sauraro, bara mu dakata nan a cikin karanto muku wannan littafi na Yarba Saja tare da ni na Valency Love and S&S ta cikin wannan tasha Sabuwar Mujalla. Nake mai kira da dana subscribing, a taɓa liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa. Nake mai cewa bisalam.